A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, jiya mun karanta abin da ya shafi inda Larabawa suke zaune a ci gaba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta littafi mai suna Ar-Rahiqil Makhtum na Malam Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Allah ya mana rahama mu da shi baki ɗaya. Yau insha Allah za mu tashi akan abin da ya shafi aqwamul Arab, ma'ana jama'un Larabawa. Larabawa jama'u ne daban-daban da ɓangarori daban-daban a cikinsu. To yau za mu ji ya suke. Malam ya ce amma su jama'un Larabawa, masu tarihi ko malaman tarihi sun raba Larabawa kaso uku, wanda kowanne daga cikinsu akwai nasu tsatson da yake abin nan. Jama'a ta farko a cikin rabe-raben Larabawa, akwai Larabawan da ake ce musu al'arabul ba'ida. Waɗannan su ne Larabawa na can nesa na farko, su ne Larabawa na asali, na ma'ana su ne Larabawan can tsohon zamani, wanda ba yanda za a iya samun bayani cikakke a kansu saboda tarihi bai dawwana ko bai rubuta bayanansu ba. Su ne misalin Adawa da Samudawa da ƙabilar Tsasun da Judais da Amlak da kuma wasu daga cikinsu, waɗanda sai kaɗan daga ciki da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su, kamar Adawa da Samudawa. Wannan babu cikakken bayani a kansu saboda sun yi nisa sosai. Su ne kaso na farko a Larabawa. Sai kaso na biyu, su ake cewa al'arabul ariba, Larabawan asali ko Larabawa al'ariba. Su ne Larabawa waɗanda suka taho ko suka samo asali daga tsatson wani da ake ce masa ya Arab ɗan Yashajabu ɗan Ƙahaɗan, wanda ana kiran su da Larabawan Ƙahaɗaniya. Sai kuma Larabawa na uku, su ne waɗanda ake ce musu al'arabul musta'ariba. Su ne Larabawan da aka samo asali, suka samo tsatso tun daga Annabi Ismail. Waɗannan su ake cewa da Larabawan Adananiya. Amma su Larabawan al'ariba, waɗanda su ne za a iya bayani a kansu, amma na farko kamar yadda malam ya faɗa ce su babu bayani a kansu saboda irin abubuwan da ya faru. Yawanci duk daga cikinsu duk wanda suka yi wani abu sai Allah ya hallakar da su gabaki ɗaya, kamar irin Ada da Samudawa da sauransu. Wannan ya sa ba a samu wani bayani a kansu ba. To amma su al'arabul ariba su ne waɗanda suke ƙabila ce ta Ƙahatan, wanda wajen zamansu ko inda aka haife su ko asalinsu su ne garin Yaman. Haka suka samar da ƙabilu daban-daban, waɗanda da yawa a ciki akwai ƙabilu guda biyu da suka shahara a cikin wannan ƙabila ta Arabul Ariba. Da ɗaya daga ciki su ne ake cewa ƙabilar Himyar. Ƙabilar Himyar, waɗanda suka fi shahara a cikin wannan ƙabila akwai Zaid al-Jamhuri da kuma ƙabilar Quda'a da Sakasik. Waɗannan su ne manyan ƙabilu a cikin wancan Larabawa da ɓangaren farko wanda suke da ɓangaren Himyar. Sai kuma ɓangare na biyu a cikin wannan Laraba al'arabul ariba waɗanda suka shahara su ne ƙabilar Kahlan. Manya daga cikin wannan ɓangare na Kahlan su ne akwai ƙabilar Hamdan da kuma Anmar da Ɗayyu da Mazhaju da ƙabilar Kinda da Lakam da kuma ƙabilar Jizam da ƙabilar Azdi da kuma Aus da Khazraj da a ciki suke. Waɗanda kuma ‘ya'yan wani da ake ce masa Jafana, wanda su ne sarakunan ƙasar Sham. To manya-manya daga cikin ƙabilar Kahlan da sun yi hijira daga Yaman, sun bar Yaman kenan. Daman Yaman nan ne garinsu a asali. To sun yi hijira daga Yaman sun bar wannan gari, don haka sai suka watsu suka fantsama a cikin jazirar Larabawa. Mafi yawancin wannan hijirar da suka yi suka bar garinsu na Yaman sun yi ne kafin rushewa wani dam na Iran, wanda Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani. Wani dam ne da aka tara shi wanda ya samar da arziki ga mutanen Yaman. To daga baya suka kafirce wa ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Da haka sai wannan ruwa Allah subhanahu wata'ala ya kawo lokacin da zai tarwatse, ya fashe garin, ya tafi da dukkan wata ni'ima da aka sani a ga wannan gari, wanda cikakken bayani akan ta sai an bi bayani akan tarihin wannan Iram ɗin wanda dam ne. To su mafi yawancin hijirar da wannan ƙabila ta Kahlan ta yi ta bar garin Yaman sun yi ne kafin rushewar wannan dam na Iram da kaɗan, tun lokacin da kasuwancin su ya fara samun tawaya saboda yawan hare-hare da daular Ruman take kawo musu, da kuma yawan tare musu hanya da suke yi, hanya ta ruwa, da kuma ɓata musu hanyar da suke bi su je su yi kasuwanci ta ƙasa. Ma'ana daular Rum a ƙoƙarinta na ta mamaye su, saboda kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, jazirar Larabawa bayan da za a yi wata daula ta shigo ta yaƙe su ta shimfiɗa saboda wahalarta, amma suna iya bi da inda wa'annan Larabawan suke bi su yi kasuwanci ta ruwa ne ko ta ƙasa, to sun bi sun tattare wannan waje. Dalilin haka ne wannan ƙabila ta Kahlan ta hijira ta bai Yaman ta fantsama cikin tsakiyar jazirar Larabawa. Me yasa? Domin su ƙara samun ta hanyar, ma'ana sun ɓata hanyar da suke bi ta ƙasa domin su sami, ma'ana domin yin kasuwanci da kuma zuwa su mallaki garin Misira da kuma garin Sham, wanda shi yana gefe-gefe na cikin jazira, baya cikin jazira. Da haka daga cikin ma'ana Kahlan da Himyar akwai wata tattaunawa da kuma rigingimu da aka ta yi tsakanin wannan ƙabilu guda biyu. Dama an ce manya-manyan ƙabilu a cikin ƙabilun Larabawan al'arab al'ariba da ake cewa Larabawan asali, to su waɗannan akwai Himyar akwai Kahlan, to sun ta rigima a tsakaninsu. Wannan rigima ita ma ta sa wannan ɓangare na Kahlan su ma sun bar wannan waje, wanda ita Himyar ta zauna a wannan waje na Yaman. Sai malam ya ce za a iya rarraba wannan hijirar da Kahlan suka yi zuwa ɓangare huɗu. Za a iya rarraba su zuwa ɓangare huɗu. Masu hijirarsu za a iya rarraba su zuwa ɓangare huɗu ko kaso huɗu. Kaso na farko waɗanda suka yi hijira a wannan ƙabila ta Kahlan ta Larabawa su ne Al'azdu, jama'ar Azd. Sun kasance hijirarsu sun yi ne akan shugabansu ne ya ce su yi, shi ne Imran bin Amru, wanda shi ne ya ba da shawarar cewar su yi hijira. Da haka suka tafi suka bar garin Yaman, suka dinga aika da matansu, haka dai suka tafi har zuwa ɓangaren arewa. Ya ce malam ya ce ga yanda abubuwan nasu inda suka zazzauna ya kasance. Sa'alabatu ɗan Amru ya fita daga, ma'ana ya fita daga cikin Azdu, ya tafi me, ya tafi ya nufi Hijaz. Da haka wa kama baina Sa'alabati in Sa'alabiya wa Ziqar. Da haka sai ya zauna a wani waje da ake ce masa Sa'alabiya da kuma Ziqar, ya zauna a wajen. Yayin da ɗansa ya girma ya zama ya kawo ƙarfi, sai suka nufi Madina. Ma'ana sun tafi ne a lokacin ba su da yawa. Shi wannan shi ɗansa shi Sa'ala bin Amru ya tafi ne daga cikinsu, sai ya tafi ya zauna a wani waje shi kaɗai ya tafi da shi da ɗansa. Yayin da ɗan nan nasa ya girma sai ya tafi kuma ya fuskanci Madina, ya je ya zauna a can a garin Madina. Har a nan ya sami ‘ya'ya shi wannan Sa'alaba bin Amr ɗin. Daga cikin ‘ya'yansa akwai Ausu, akwai Khazraj, waɗanda su ne ‘ya'yan Harisa bin Sa'alaba, jikokin wancan Sa'alaba bin Amr ɗin kenan. Wannan ɗan nasa Harisa shine ya haifi Ausu da Khazraj. Ta haka daga cikinsu Haris ɗan Amru Shi ma sai ya tafi, ya fita daga cikinsu, ya yanke ya bar wajensu. Yana daga ɓangaren Khuza'a da kuma ‘ya'yansa duk sai suka tafi Hijaz, har suka je suka sauka a wani waje da ake ce masa Marar Zaharan. A nan suka je suka yi yaƙi, suka ƙwaci garin Makka, suka kori mazauna garin waɗanda ake ce musu Jarahuma, su ne suke zaune a garin, suka je suka kore su. Da haka suka zauna shi, don haka Amru bin Imran bin Amru ya zauna a wani waje da ake ce masa Umman, kuma ya zauna shi da 'ya'yansa, su ne Azdawa na Umman, ma'ana ƙabilar Azd amma da suke zaune a can ƙasa a Umman. Akwai wata ƙabila, ƙabilun Lafar bin al-Azd, su kuma sai suka je suka zauna a wani waje da ake ce masa Tahama. Duk dai a cikin jazirar Larabawa su ake cewa Azdawa na Sha'una, ma'ana duk ƙabilar Azdu ce ta wawwatsu, don haka duk inda suka je sai a ce ƙabilar Azdu da suke zaune a waje kaza. To akwai wani kuma ana ce masa Jafanatu bin Amru, duk daga cikin 'ya'yan wannan cikin da suke cikin ƙabilar Azdu ne su, shi kuma sai ya tafi Sham, shi ma ya zauna shi da 'ya'yansa a can. Shi ne uba na sarakunan Gasasina, wanda an jingina wannan nasaba ne zuwa ga wani ruwa na Hijaz wanda ake kiransa da Gassan. Sun zauna a wannan gari kafin kuma su tashi su tafi Sham. To haka ba suka yi ta fantsama. Wannan da ya girma ya tattara da 'ya'yansa da iyalansa sai ya hijira ya bar wajen. Saboda wani sa'in zama a waje ɗaya yakan haifar da rigingimu a tsakani, amma kowa idan ya tafi sai Allah ya ba shi arzikinsa a can, ya sami inda zai je ya ci gaba da rayuwarsa ba tare da tsangwama ba. Masu magana sun ce arziki a ƙafa yake. Idan kana zaune a garinku kaga abin yaƙi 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 yaƙi, ka yi wannan ka ƙi wannan ka yi wannan, ka ga abu dai ya ƙi samuwa, to ɗau kayanka ka tafi nema, sai Allah ya haɗa ka da arzikinka a can. Da fatan abin da aka yi daidai a ciki Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya kankare mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Idan wata kai waye Allah sai ya karya mulkin Fir'auna. Ya tsere da Sayyidina Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Ya bai wa ƙasa ikon haɗiye